Bari kawai. Na gaji ga yunwa. Wai kai. Amarya. Amarya, amarya ta ango. Amarya ba kya laifi.
Ko ta kashe ɗan masu gida ne.
Ha, tana ma ba za ki kashe ba.
Insha Allah.
Wani ba wani abu da ke tare da a gidan ne yunwa ba nake ji wallahi.
To ai gani ne tun ɗazu kana ta danne danne, shi yasa na ƙyale ka ka gama. Na ɗauka wani important abin kake.
Yau da nan me ha ba. Ai sai ki ce komai ya haɗu. To me ake mana?
Na girka maka abincin da ka fi so a rayuwarka.
To.
Tuwon shinkafa da miyan egusi.
Me ya gushi? Kai! Gaskiya kin burge ni, dole in baki tukuici yau.
Ko?
Ai kin san wani abu? Ai ba zan manta wani lokaci na taba zuwa zance wurin ki ba. Kika matsa mun in ci wani abinci. Kuma san ji egushin ne ban taɓa cin agushi irin wannan ba. Kin an haɗa komai?
Suna kan dani.
Ah, ya kan da to. Za ka gani. Tsayawa zan zage in ci abincin nan, ci tuwon nan. Alƙur'anin Allah. Kai. Allah na gaji. Insha Allah.
Wai dan Allah dan Annabi kai ina kake zuwa ne? Ba za ka dawo gida ba, idan ka fita shikenan ka tafi ba kai ba labari, wai haka ake dan Allah?
To na fita na barki a gida, na barki da yunwa ne ko kuwa na barki da kishirwa? Me kike nema a gidan nan wanda ban tana miki shi ba? Haba.
Wai abinci zan ci a gidan ko gidan zan zauna in kalla? Fi sabilillahi auren nan fa na soyayya muka yi, ba faɗa mu akai ba.
To dan an yi auren soyayya sai aka ce aure aka yi dan a matsa mun? Ya kamata ki gane cewar aure aka yi domin in samu sauƙi. Kuma har da ke ga baki gani ba, harkoki ne. Kuma harkokin nan idan suka taso, idan mutum ba bibiyar sai ba a wannan marar, sai mutum ya samu matsala. Ita harka an ta taso ko kwana nawa za ka yi bita har sai ka ga abin da ya tura buzu naɗi. Amma sai in zo ne ina fafutukar ya za in fita kunyaki, sai na zo ke kuma ki riƙa neman ki mai da ni wani ƙaramin yaro ta inda ke shiga ba ta nan ke fita ba. Ni fa ba na son irin wannan. Gaskiya idan za ki riƙa min irin wannan, wallahi da na san za ki min irin wannan da ba ma zan dawo ba, sai in zauna. In ya so na ga wanda za ki yi wannan faɗa. A daina min irin wannan abun. Haba da Allah. Ni ba na son irin wannan.
Tashi za ka yi ka bani yanzu, maganar da nake maka shine tashin hankali? Harka shikenan ba za a gama ta da rana ba sai harka da daddare a fita a ji a kwana. Wai harka in ya wuce harkan rana kawai an shiga wata harka. Kawai dai kai dai ka je ka ci gaba da yi. Gaskiya antini na gaji da wannan mijin. Wallahi na gaji. Shikenan babu abinci, babu cefane, ba komai fa a gidan nan. To kwata kwata ba na ma fa ganin shi fa. In ya fita shi bai ma san ya dawo ba. Haba. Gaskiya wallahi na gaji ni akan wannan auren, gara in kashe auren kawai.
A a a a, ba ya za a kashe aure? A da aure a ce gara a kashe aure? Kin taɓa jin an yi haka? Ina aka yi haka? A garin gaba gaba? A zauna a kashe aure? Ai kowa da kika gani zaman aure zaman haƙuri yake yi. Ko ni nan da kika gani yanzu inda zan gaya miki wani abu kunnen ki ba zai so ya ji ba. Ko ba haka ba, amma haƙuri ake yi a zauna. Yanzu ke kina tunanin idan Abba ya ji wannan maganar za ki ji daɗi ne? Ai ba ki ji daɗi ba. Haƙuri za ki ci gaba da yi.
Babu abinci a gida haka zan yi ta haƙuri da yunwa?
Abinci?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Anti. Na lafiya.
Lafiya na gaji. Lafiya.
A gida. Anti dama yaya na zo nema.
Ai bai dawo gida ba har yanzu.
Ni muka rabu da shi a kasuwa tun ɗazu, ya ce min gida zai zo.
Bai dawo ba, ka kira shi a waya.
Ai na kira wayar tasa bata shiga ba ne, shi yasa ma na ce to bari in zo gida.
Wallahi bai dawo ba har yanzu.
To anti zan tafi ni. In ya zo kya ce masa na zo.
To shikenan ba matsala.
Na gode sai da safe.
Ai da gida yau ba madalla.
Ina gaya miki irin wannan tsarin ba daidai ba ne. Ya za ki riƙa min irin wannan abu? Da Allah ki ga ba ki matsa. Matsa ha?
Wallahi ba inda zaka je yau, kafar ka kafa ta. Haba. Wallahi ba inda zaka je. Duk inda zaka je nan zani, kafar ka kafa ta. Haba, wannan zaluncin ai yayyawa. Shikenan sai ka fita ka banni a gida, ni ban da amfani kenan. Ka tafi can, ka tafi can, shikenan da daddare da wallahi duk inda zaka je nan zani yau. Zan je in bi ka gurin business na.
Ban gane babu inda zani ba. Kina min wata irin magana sai ka ce ki tsuguna kika haife ni.
Ba ni na haife ka ba. Amma ina da haƙƙi a kanka.
Yanzu mutanen da suke da haƙƙi a kaina shikenan saboda ke ba zan fita in je in sauke haƙƙi ba? Fita zan in je in ba sa nasa haƙƙin.
Ha, to ai sai in bi ka, ko kuma ni maka bannawa haƙƙin a gida. Shikenan? Aha ba.
Kina nufin yanzu idan na sa kafa na fita zaki bi ni?
Dole ne. Ai ni ma haƙƙin ne a kanka.
Wai ina shikenan, ina zuwa. Don Allah tsaya, bari mu kyau tambaya.
Ina jin.
Wai tsakanin ni da ke wane ne ya lissafa kuɗaɗe ya je ya kai gida don ya ba da sadaki aka aura masa?
Kai ne.
Ni nake auren ki?
Kai kake aure na.
A gidan nan waye ya kamata a ce an fi jin maganarsa?
To in kai ya kamata a riga jin maganar ka, shikenan sai ka banni a gida bani da amfani? In zauna in ta kallon gida, gidan ne min kyau? Kai fa na aure ba gida ba. Haba. Kai ma dai ka san ba daidai ba ne.
Ni ba cewa ne baki da amfani ba. Akwai lokacin amfaninki, akwai kuma lokacin da jama'a ni kuma za su amfane ni. Don haka zan fita, zan je zan amfanar da mutane.
Zan bi ka ne kuma.
Au, ina faɗa kina faɗa? Kina nufin yanzu in na sa kafa na fita zaki bi ni?
Dole ne.
To bari, ni ba zan so in sa kafa ki fita, in fita ki fita ba izini na ba, in je baki a halaka. Bari in sauwaƙe miki. Na sake ki.
Ka sake ni daga nuna ƙauna? Shikenan ina son ka nuna maka ina son ka shi.
To ai dan ki sake. Yanzu idan kin koma gida gidanku, ni ki gaya mun wanda in zan fita zai zo ya sani a gaba ya ce ba zan fita ba. Ko kuma ke idan kin so ki yawo daga nan har Kaduna har Yola, duk inda zaki je ki tawo mana, waye zai hana ki?
Ka sake ni?
Kwarai kuwa. Kar kuma in dawo cikin daren nan in zo in tada ke a gidana. Zaki ga yadda zan miki. Ina gaya miki.
Shikenan daga nuna mutum ina ƙaunar sai ce ya sake ni? Ya sake ni.
La haila! Kai?
Kana nan ashe?
Ina kika. Ba dai an
Ha, na nawa kuma me za a jira?
Allah.
Minti nawa ne?
Kai. Na yi munna ban yi munna. Wallahi.
Tare kawai kai murna.
Daman kina target.
Ta me fa?
A'a. Ai ni da ma aiki ni. Ina daɗe ina ta muradi.
Au, kai ma ɗin?
A'a. Ina gaya miki dan dai kawai mazajen da kike samu sun fi ni. Sai in ɗaga miki kafa kike ki samu alheri. Idan tunda dai yanzu dai ya kamata a ce harkar na dakatar da ita haka. Kawai in danna ki gidan aure ki tsaya ki bautar Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ni yanzu ka ga ba aure ba ne a gaba.
To.
Yanzu ina jiran wanda zan aure, ina neman wanda zai kai ni Maka ya zaga da ni duniya kafin in aure shi. In ka alƙawarin haka ba matsala. Zan iya auren ka.
A ina da magana.
To ina jin.
Akwai wani shugaba. Kin ban ni?
Eh.
Kuma da sanata, ina da sanata biyu da shugaba guda ɗaya.
To.
Ina gaya miki shugaban ƙasa wata ƙasa ne. Can haka ɗin nan. In kika yamman nan. Kin san har tura nake hulɗa da su.
Okay, ta can Na gane.
Saboda haka ya ga wata bahaushiya. Ina fata kin ban ni. To kuma na yi tafinta. Eh, ni ina jin yaransa.
Yau.
Ita ba ta ji, shi ne na yi tafinta. Yanzu ina sa ran wannan satin zan samu yan kuɗaɗe. Amma alƙawari ne ba zan zagaya da ke ƙasashe ba, sai dai zan kai ki Maka, ki sauke farali, ki roƙi Allah abubuwan da muka yi ba Allah ya yafe mana.
Gaskiya.
Yawwa, sannan yake zauna a Taif daga nan mu tafi Dubai.
Shikenan ma.
A
Kaga in dai haka ne ai to yaushe zaka fito?
A aha, yanzu akwai yan kuɗaɗe na ina, kin san Sama'ila Tallafi?
Eh, ina jin sunan shi.
To Sama'ila Tallafi akwai yan kuɗaɗe na a gurinsa da zan yi wata harka, amma yanzu zan gaya masa cewa na ma fasa wannan harkar, tafiya kawai zan yi.
A to shi.
Eh, sai ƙasar waje.
Kaga alhamdulillah. Kawai in ka fito sai a abun nan kawai.
Ye!
A gurin.
Kai!
Ashe ka ce kai ma din.
A a dubi idanuwanki cikin gila.
Ko?
Alƙur'an. Kin ga ki kuwa?
Ya nake?
Kai.
Kai ne zan wuce.
Kamata ya fa a ce sunan ki Lubabatu.
Au.
Alƙur'an.
Hauwan nan bata dace da ni ba.
A sai Lubabatu, Lubabatu kayan kyawu.
Sai an jima.
Iye! Ha! Kai! Na mu haɗu.
Ƙanshin ka na jiyo.
Allah. Ai turare ne duk garin nan ba mai rinsa. Bishiyar da ake tatsan mun turare a Tanzania ake samun ta.
Na ji ƙanshin nan dai sai a hankali.
Eh, a kai shi kuma su zo su kai can ƙasashen Larabawa. A nan za a je a tatse turaren.
Gaskiya turaren nan yayi, amma za ka ɗeban mun.
A ya kuma ban kawo miki ba, Allah na tuba, abin da na mallaka in ban baki ba me amfanin sa a duniya? A'a. Ya gidan naku?
Lafiya lau, ya kwana biyu.
A'a, wallahi lafiya lau. Ya aiki? Madalla. Yanzu ma daga Shoprite nake.
Shoprite?
Eh, katon gurin can Ado Bayero Mall ko ake cewa ko? Ai tawa ce. Eh, tawa ce ai. To kuma na je dan tutsu ne wajen biyan haya. Na ce to duk ku tashi, duk ku tashi.
To yanzu ni abin da nake so, an jima da yamma ko da daddare ka zo ka ɗan kai ni Shoprite ko kantin mu je mu ɗan zaga.
Mu je yau?
Eh.
Eh, to shikenan. Ba kuma.
An jima in jira ka?
Eh, ki je mu jira ni ni zan koma.
Za ka tafi?
Eh.
A to a me ka zo? Ban ga motar ka ba.
Eh? Mota? Ai kuni ne mota. Ni fa zuwa na gidan ku na a bilbilin ku na zo.
Me kuma bilbilo?
Ta mota ce da ke kera a Yugoslavia.
Gaskiya dai ni ma sai an siya ban bilbilo.
Zan siya miki da. Shikenan, ta shiga gida, ba na son kowa ya kate sun daga ganin ki.
Gaskiya na yi dace.
Shiga gida, ba na son kate su ganki.
Na gode.
Shiga maza.
Sai ka zo.
Ma sai na zo. Yau. Ke ma zan siya miki bilbila.
To ba matsala, na gode.
Abin da ya sa na kirawo ki, bai kamata ne shiru ba, don wani lokacin shirin ɓanna yake zama. Kin ga dai tun da mahaifin ku su a gidan nan, kuna zuwa da matan nan da 'yar uwarki. Zaman nan ba daɗi. Ni gaskiya wannan zaman zaman ƙarya yake yi, kuma kin ga bai kamata ba. Ki sami 'yar uwarki a matsayin ki na ya, ki gaya mata gaskiya. Kuma ita in ma mai hankali ce, ai Hausawa sun ce daga na gaba ya gan zurfin ruwa ko ba ta kallon ki. Ki haka kike? To ki ba ta labari. Lalle lalle ki ce na rantse da sunan Allah, wallahi ta yi ƙoƙari ta kawo mijin aure gidan nan. Idan ba ta kawo wani mijin aure ba, to ki ba ta labari wannan kamar an yi an gama. Duk wanda ya yi mu a kasuwa, wallahi dole ta aure. Dole shi zan bata kowane ne.
Ka yi haƙuri Abba. Insha Allahu zan mata magana. Kuma za ta yarda da abin da zan gaya mata in Allah ya yarda.
To shikenan.
Zan mata insha Allahu. Komai ya zo ƙarshe in Allah ya yarda.
To shikenan, Allah sa haka. Shikenan. Dama ai masa haka ne ma. Amma abin yayi yawa wallahi. To shikenan, ki gaya mata. Ki ce kuma na ce wallahi wallahi in da bata kawo miji ba, shikenan za ta ga ba daidai ba.
Insha Allahu za ta ji.
Ai ba ka ce, ai kana kallon na gaba da kai, aka ce wai daga na gaba ki dan zuban ruwa. To amma abin da kula ya kasa karewa, ki gaya mata.
Za ta ji insha Allahu.
Ki mata bayani.
Za ta ji.
Yawa, ba kuma. To shikenan. A nuna mu.
Ai wa jiki bai. Me ya faru kuma?
Wallahi da na san kai ne ma da ban fito ba.
Ka. Me ya faru?
To kai fa muka yi da kai jiya zaka zo ka kai ni Shoprite fi sabilillah kake zuwa ka bani na shirya na sha ado na zauna har na bacci da jan baki a.
To ai da sai ki tambayin dalilin da yasa me yasa ban zo ba.
To me yasa?
Amma talla na shirya tsaf. Kawai sai ga waya daga Abuja. Shugaban kasa ya aiko. Saboda za a yi gini a ƙasashen Yarabawa, za a je a gina gida 1000. Mu nan Hausawa za mu je mu can mu tare. Za mu tura mutane nan Hausawa su je can ƙasar Yarabawa su tare. Su ma kuma nan za a gina gida 1000. Su ma su ɗebo mutum 1000 mu zo su zo na su tare. Abin da ya kai ni kenan shine naje na sa masa hannu, na sa shugaban ƙasa hannu, na ce a ci gaba da aiki kawai.
Ba sai ka mun bayani.
Ai shine abu. To mutum da ai wannan shine abin da ya tsaye da ni. Ba wani abin nan. Ki haƙuri. Ba na son ganin ke na ɓaci wallahi.
Wallahi har da na yi fushi.
Ya gidan? To madalla. Ina Hauwa?
Gani.
Daga yau abin da nake so miki albishir, Kada wani a cikin gidanku ya ƙara ce miki Hauwa sai amarya.
Abin ya zo kenan.
Abin ya zo ne. A ta abin ya zo inda mai kukan wanka. Aure ya zo. Yanzu na gama shirye-shirye. Zan aiko manyan gidanmu su zo, duk abin da ake shiri na aure an gama kintsawa, kawowa za a yi sai ɗaurin aure. Da abin da na shirya ɗaurin auren nan namu da ni da ke a Maka za a yi. Ana sako a wannan har afar da aka yi so ne, ana sakowa daga Arfa kowa ya tsuguna a ɗaura mana aure, da Turawa da Indiyoyi da Bangar Daushi da Hausawa da Inyamurai da Yaraba, duk wanda ije maka kafatanin wanda ije maka, miliyoyin mutanen nan, kowa ya tsuguna ɗaura mana aure. To kin san an samu akasi, an dan sami canja canja a maka, hawaii mutane sun mutu, Allah ya gafarta musu. To shi ya kawo ba za a je a yi wannan sha'ani ko ba ki gane ba. Anan za a yi. A kar ki ji haushi in kika haihu baɗi, Allah ya sa kika haihu, Ana saukowa daga Arfa sai kuma sunan mu liman mu maka sai da sa addu'a sunan mu, ko ba ka ba? Yawwa, shi kuma ladan sai ya faɗa a lasifika na magana sunan namu, ko kuwa? Yawwa, yawwa. Sai kan zaki je gida ki ga musu an gama komai.
Ina so ne ma a zo a kai ni gidan gyaran jiki. A gyara min jiki kafin nan lokacin ya zo.
Wai wanka?
Wanka ba, kwalliya irin na amare.
Au, to irin wankan na India?
Eh mana.
Na ɗauko wani yaro mai kwalliya, Usaini Tupac. Kin san wannan yaron ya iya kwalliya. Yanzu in mutum ya zo ya samu mutum baki sai ya mai da shi fari. Idan fari ne sai ya mai da shi alkizanda alkizanda. Hakan nan. Eh. Ah, inda ki san inda za ki dawo. Saboda kan zire ki gyara gida, an gama komai. Shikenan, ki je gidan ba matsala.
Na gode.
Na gode, madalla. Madalla.
Sai an jima.
To madalla. Ina ga rabona da wanka tun shekaran jiya.
Yawwa. Kai, kai. Amarya, amarya, amarya ba kya laifi.
Angona na kaina.
Eh, ko kin kashe ɗan masu gida aka ce ba kya laifi.
Ba kashe ɗan ba ne.
A ko kashe kike to ai kin kashe banza, me za a yi?
Gaskiya ne.
To.
Za ka fita?
Ah, eh, Allah ya miki albarka.
Amin.
Kuma madalla da kulawa.
Kar ka damu. Me kake son girka mu?
Ah, yanzu na da wani zaɓi ne, duk abin da kika zaɓa kika dafa, inda kin san zan farin ciki da shi kawai ki dafa.
Ba matsala. Ka ji, Allah ya tsare.
A mun saba sai na dawo. To na gode.
Sai ka dawo, na gode.
To madalla.
Allah ya tsare.
Uwar gidana. Bacci kike ne?
Wallahi na tashi, sallah ma ne, cikin ma zafi.
Zafi ɗakin? To abin da za a kawai ki ɗaukan tabarma a nan ki kuma kayan abinci a nan, dan yanzu gargawai tare ni wai lallai sai na ci abinci, na ce mar a'a. Ban girkin amarya zan ci.
Abinci? Wai kai ka ɗaukan da zaka fita nace me za a girka maka, ka ɗauka da gaske nake?
A to da wasa ake yi?
Gaskiya ne, matsalar ka ce wannan. Ni ma yanzu kai nake jira, yanzu haka yunwa nake ji, ka fita ka je ka nemo mu abin da zan ci. Baka auren da in zo in ta maka girki ba, ni ba kuku bace. Ni ko a gidanmu ba na girki.
Ki da Allah, in irin wasan da ban yi ba kuma sai yanzu za a yi shi? Na san irin wasan amarya da angon nan ne. Da Allah ɗauko abinci mu ci.
Kawai dai ka fita ka je ka nemo mu abin da zan ci, ni ma yunwa nake ji. Da ka auro ne kuku ka auro kenan in zo in ta maka girki.
Ke.
Ka ta zama a nan, in ka gaji ka fita ka nemo mu abin da zan ci.
Da gaske kike magana nan ne koya? A gidanku ba ki girki?
Ba na yi.
Ya ki ce sangartacciya na auro.
Hauda baka sani ba, me yasa baka yi bincike ba?
To.
Kawai in ka gaji ka fito ka nemo mu abin da zan ci.
Ah, da sake. Da haka na fara? To ko in dai tsiyar da kike muke ni ma billahi lazi ba zan siyo abincin ba. Wallahi ba zan siyo ba. Mu zauna da yunwan ni da ke ta kashe mu yunwa.
Wai ina sa ka? Fita za ka yi ne wai?
Ta fita zan yi mana.
Kamar ya fita za ka yi, ga wanki na tara a nan baka wanke min su baka ce za ka fita.
Wanki? Waye zai miki wankin?
Me kake nufi?
Ni ne zan yi wankin?
Wallahi sai ka wanke kaki na kafin ka fita ka bar gidan nan. To da ni zan zauna a wankin nan?
Wanki fa kika ce, dan wanka ne ni?
To wa zai mun wankin?
Idan kin ga inda gidanki ne shikenan kya iya ce a gidanki ne dole miki wanki, amma ni da gidana kuma in auro ki sannan ki ce miki wanki?
To ka auro ni kuma sai za ka auro ni ne zo ta maka aiki a gida, wankin ba za ka ba ni wankin.
Ni na sa kaya?
To wallahi sai ka wanke min kaki na, zan ga inda za ka yi ka fita bar gidan.
Ni na sa kayan?
Ni na sa su kuma kai za ka wanke.
To ni ma ai wankin na, ni ma na ai barwa nake wanki.
Sai ka haɗa ka wanke.
Ki kawai hadimi mai wanki.
Irin hadimi mai wanki dan da ka auro wa kake sai dinga min wanki.
Ni na sa miki kayan?
Ni nake sa kuma kai za ka wanke.
A riba, ai riba ta yi yawa kuma. Ka abinci gidan kuma sannan in yi wanki? Ki kawai hadimi mai wanki mai wanke miki.
Kai za ka wanke min kayakin nan. Kawai ka wanke kayakin nan wallahi sai ka wanke su. In ba ka ba zan ga za ka yi ka fita ka bar gidan. Baka wanke ba. Akwai omo a gurin, akwai komai, ka wanke min kaya sai ka fita. Za ka je ka bar min kayan wanki a gida, wa zai wanke to?
Gaskiya dai wannan shine aikin da na san. Haka kawai ina zama da zama na da matata muna zaman lafiya, tana biye wanki ma ita take mun. Ta wanke nata ta wanke na, amma na zo na ɗauko kai na alaƙaƙai.
Can ta matse maka.
Wallahi na ɗauko kai na ƙaya.
A to tana ina yanzu?
Ai zan je zan bi ta kuwa.
Daga baya kenan, ni kuma da nake cikin gidan sai amun abin da raina yake so. Cire hula, ka cire takalminka ka ci gaba da wanki. Ka gama sai ka tafi duk inda za ka, kuma ka dawo da abinci.
Allah da dai in yi miki wanki, gwara in fasa fita in koma kwanciya ta.
In ka tashi sai ka wanke.
Aki sai ke ki wanke abinki. Ki sa ke ki wanke kayan.
Kamar ya kana rufe ni a waje.
A to. Sai ki tsaya ke ki wanki.
Duk ka gama baccin nan na san dai ba za ka waye gari a ciki ba, dole sai ka fito kai wannan wanki. Nan zan zauna. Ka zo kai wankin nan.
Ki Aisha.
Ya kai?
Daga ina ke?
Daga unguwa nake.
Kuma shine zaki tafi unguwa baki tambayi mijinki ba, haka ake yi rayuwa?
Kaga, na gaji da in zauna a gida sai in zan fita na tambaye ka, na gaji. Duk inda na ga dama nan zan yi wanka in tafi in je gantalina in dawo.
A rashin mutuncin naki har ya kai haka? To bari in gaya miki, ni ba mutunci gare ki ba, tataccen dan iska ne kina gani, ƙwararren dan iska ne nan da kika gani.
Haba.
Kwarai kuwa, zan nuna miki na fi ki rashin mutunci. Saboda haka naki kike sani, baki san na ba ne. Ina zaki?
Gida za ni.
Wani gidan? Kina da gida dama a nan? To in dai gidan da kike aure ne gidan da nake ciki, to ki ba za ki je ba, ki tafi, na sake ki saki ɗaya.
To sai me? Tunda ka sake ni saki ɗaya, zuwa zan yi kwaso kayayyaki na in koma.
Kayan wa? Kina da kaya dama? Ke, dakata an gaya miki. Ai kayan ki lissafi zan yi, in ciko ya biyo bushiya shikenan, in bai biyo ba ki ga ragowar na watso muku na kawo muku. Saboda haka ko kuma ki ga takarda daga kotu ta san maci da lissafin kayan da na kashe miki. Dan iska ne ni an gaya miki, koma koma.
Aisha.
Na'am baba.
Ki buɗe kunnuwa ki yi sosai daga yanzun nan. Ina tabbatar miki da Aisha, duk wani abu haƙƙi wanda uba yake da shi akan ƴarsa, daga yau na ɗauke ba su ƙare miki. Tun na fuskance ki, ke ba ki neman zaman lafiya, to daga yau mu zuba ni da ke. Yanzu ni Aisha ana ganin girma na a unguwar nan, a garin nan, da asali na da komai, ki zo ki ɓata min record, a rinka ma ina in na wuce yanzu a rinka nuna ni da yatsa, wani ma da baki, sai ka ce mai ke mai shiru in ya kuri yaya sai ki kashe ni tukuna. To abin da zan gaya miki daga yanzu, na sa miki doka, in ma kulle na daga yau na kulle na gidan, ba ki da yanci da zaki fita waje, kuma duk wani aiki na kashi daga kan ban ɗaki zuwa tsakar gidan nan, ko me za a wanke ke za ki wanke. Kar kuma ki sake da daga yau wata mata ta shigo ƙofar gidan nan, ta shigo cikin nan gidan da sunan ƙawarki, ta shigo nan gidan, in na mata wulakanci ke ma da kanki sai kin kuma ke baki ma santa ba, ba zuba ni da ke magani. Tashi mu.
Simi simi saka ce mutum kirki. Inda shi aka yi ba shi shariki sai ba shi, amma ga ni a gaban shi abin da yake ni. Ashe auren ke zu 30 da wani abu. Yo ko kaza ce ki aka ce ki ba a Allah sauƙi.
Yanzu ke Aisha, wannan abubuwan da kike yayi daidai kenan?
To me na yi?
A'a, ba ke ku. Duk dai haka dai kike so dai shiganki kullum. Ki ta zama a gida sai ka ce wani wannan yau an sako ki, gobe an sako ki, kin dawo.
To anti, aikin san ba laifi na ba ne tunda sakin a gurin maza yake, kin ga ba na sako kaina ba ko?
Idan baki takali sakin ba za a sake ki.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Amma san da dawowa.
Yawa. Gida mun zo gida?
Ina wuni, na zo abba.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya kowa da kowa?
Ah, lafiya kalau, alhamdulillah.
A haka abin da ya faru.
To, ba ga tan ba ta tana yi. Ni fa za Aisha, Allah ya gani, Allah ya mai shaida. Na yi iya wa yari na. Babu ba shi da dai kala kala. Ba zai kirgu ba. Na gaya mata, na gaya mata, amma zuwan ki ma zama alheri.
Insha Allah zan gaya mata abba.
Gaskiya. Ta rage halinta in ma ba ta bari gaba gida ba. Cajin kan da yake samu wallahi yayi yawa.
Yanzu ma abin da muke tattauna kenan.
Ba ga ma na je neman ka ba ne ba. Zuwa na biyu.
Wai da ni kake ne?
Da kai nake mana.
To, ina jin ka, ya kai?
To wai tambaya ka nake tukuna. Da yarinya ka turo ta gida kuma kai saki da baki, me kake nufi? Me yasa ni ba za ku zo ka min bayani da baki in ma da bakin ba ne ba?
Wace yarinya ba?
Tambaya kake yi? To shikenan, tunda so kake a zancen. Aisha ƴata kuma matarka.
To, yar wajenka.
Eh, ƙwarai.
Eh, na gane. To sai aka yaya?
Eh, da ka sake ta da baki. Ni ban san na sake da baki kawai shikenan ba.
Da farko dai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ka san komai aka yi ka fara da sunan Allah saboda ka kori shaidanu. A da farko dai yarka ba ta da mutunci. Yarka yar iska ce. Yarka ba ta da tarbiyya. Da an koya mata tarbiyya da ba ta tsaya ta neman irin wannan iskancin da take min ba. Na gama wahala in je in nemo kuɗi na in sha wahala in kawo mata, amma ta zo ta taimun wulakanci. Tana nuna ban isa ba. Saboda ka tunda ba aboki arziki bace, shi yasa na yi ƙoƙari ne sandin ɗinta gida. Eh, wannan shine kawai.
Ni kake zagi a gabana?
To babana ne kai?
To ni ba babanka ba ne ba?
A babbanci ba kafe ni ba, Aisha ka kai.
Sarki ka ne ni ko?
Da ne, ai a da ne, ai sirikin kirki shi ake surukuta da shi, amma tunda yarka ba mutunci gare ta ba, ƙarshen ta a koyowa ta a gida shine ta zo ta sauke min shi a gidana. Ni na ɗauka wani abun arziki ne ka tsaye da ni, in dan wannan ne Allah tuba yo. Ni na ɗauka wani abu zance zaka ga mun ma kawai ni haba. Ka ɓata lokaci.
Haka za ka yi mun ko? Ko shi haka kai mun? To wallahi kaga albishirinka duniya ce ka taka a sanu. Wanda fi kama yayi kuma bai gama lafiya ba. Kuma kai ma ai so kake aihu, kai ma ka so maka haka. Shi kenan. Wai kai fitsararre. Za ka fitsara insha Allah.